نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Shin wanda yake da mata huɗu yana da damar ya riƙa kula wata matar da niyyar neman aure? Na samu wani wanda zai bani rancen kuɗin aikin hajji da yarjejeniyar cewa idan na dawo zan riƙa biyansa wata-wata. Shin hakan ya halatta? Bayan mun yi raka'a ta biyu a sallah sai na tuna cewa bani da tsarki, gashi kuma ni ne liman. Yaya ake yi wajen fita daga sallah? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna kuma tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
To kafin mu shiga cikin shirin, kamar yadda muka saba, yau malam zai faɗakar da mu babban laifi na 18, wato yin ƙazafi. Kamar yadda suka zo a cikin jerin laifuffuka guda 76 da Imamu Zahabi ya kawo a cikin littafinsa mai suna Kitabul Kaba'ir.
Al'imamu Zahabi, Allah ya masa rahama ya ji kansa, a cikin littafinsa na Kaba'ir ya kawo laifi na 18, shine yin ƙage ko yin ƙazafi ko ɓata suna da wani zai ma wani ko wa wata da tuhumarsa da zina ko liwaɗi ko wani mugayen laifuffuka. Ya kawo aya ta 23 a cikin Suratun Nur, wanda ita ce sura ta 24, inda Allah ta'ala yake cewa innal ladzina yarmuna al-muhsanatil ghafilatil mu'minati, lalle waɗanda suke yin jifa na ƙazafi ga katangaggun mata ga falallu ga barin laifin da ake tuhumarsu kuma muminai, Allah an ce shi a duniya da lahira kuma yana da azaba mai girma. Sannan ya kawo aya ta 4 cikin Suratun Nur, wanda ta ce sura ta 24, Allah ta'ala ce wallazina yarmuna al-muhsanati, wanda suke jifan katangaggu masu mutunci, wato da zina ko liwaɗi ko sauran ƙazafi na ɓata suna, sun lam ya'tu bi arba'ati shuhada, a sannan aka ce su kawo shaidu huɗu akan tuhumar da suke musu da zina ko luwaɗin, ba su kawo ba, fajliduhum 80 jaldatan, ku yi musu bulala guda 80. Kuma Allah ta'ala ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kada ku ƙara karɓar shaida a hannunsu har abada, wa ula'ika humul fasiquna, waɗannan su ne tantiran fasikai. Na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbata hadisin Abu Hurairah wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku nisanci laifuffuka guda bakwai masu halakarwa. Sahabbai suka ce waɗanne ne? Ya ce shirka da Allah, da tsafi, da kisan kai wanda Allah ya haramta sai da haƙƙi, da cin dukiyar riba, da cin dukiyar maraya, da ba da baya a ranar yaƙi na kare musulunci, da kuma ƙage da ɓata suna ga katangaggun mata ko maza muminai wanda suke gafalallu ga barin abin da aka yi musu ƙage. Bukhari da Muslim suka rawaito. Sannan ya kawo hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Imam Ahmad suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmin ƙwarai, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin ƙwarai shine wanda musulmi suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da kuma sharran harshensa. Sannan ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'asakilat ka ummuk wa hal yakubbu an-nasa fi an-nar ala manakhirihim yawm al-qiyama illa hasa'id alsinatihim. Babu abin da yake kifar da mutane akan wato zozan hancinsu ranar alkiyama, ka gansu an yi rubda ciki da su akan wuta, face abin da harasansu suka girbo musu. Da ne kawo aya ta 58 cikin Suratul Ahzab da Allah ta'ala ke cewa wallazina yu'zuna almu'minina, wanda suke cutar da muminai, wal mu'minati, da muminai mata, bi gairi maktasabu, da abin da ba su aikata ba, faqad ihtamalu buhutanan, sun ɗauki buhutan, wa ithman mubina, da kuma sabo wanda yake bayyanane. Malamai sun yi bayani akan menene ƙazafi. Ƙazafi shine mutum ya yi yunƙuri ta hanyar ɓata ma wani suna, wato ko dai ya fito da abin fili ƙarara ya ce ya kai mazinaci ko ya kai mai luwaɗi ko ya ke karuwa ko kaza, to sai a rubuta a sa shaidu a kai shi ƙara kotu, alƙali ya neme shi, me yasa ka ce ma wannan mazinaci, me shaida ka, shi ya faɗa ya yi zina ko kama shi aka yana zina da shaidu huɗu. Idan ya kasa tabbatar da wannan sai a yi masa bulala 80 ta ƙazafi. Sannan akwai abin da yake kinaya, Mutum ba fitowa zai ƙarara sai ya jirwaye mai kama da wanka ko ya yi shagube ko ya baƙar magana, ya ce wani ni dai ba na zina, ko ni mahaifiyata ba ta zina, ko ni dai ban yi kaza ba, wato yana nufin jifan ɗan uwansa da wannan. To wannan jirwaye mai kama da wanka ɗin da wannan shagube da wannan baƙar magana, to shi ma ana ɗaukansa a matsayin wani nau'i ne na ƙage da ƙazafi. Shi ma idan mutum ya kasa tabbatar da shaidu akan haka, to shi ma sai a yi masa bulala 80, sannan kuma a bashi dole ya je ya janye inda ya faɗa abin, ya je ya sa in a jarida ya buga, ko a intanet ya saka, ko a rediyo ya faɗa, ko a talabijin ya faɗa, ya koma ya janye ya ce ni wane maganan nan da na faɗa akan wane ƙarya nake, kuma ƙazafi ne masa, kuma ɓata masa suna ne, kuma daga yau na janye wannan magana, na haɗiye a bata, kuma ina neman afuwa. Dama an ce baki shi ke yanka wuya. Da haka Allah ya tsare mu daga yi ma wasu ƙazafi da ɓata ma wasu suna bi gairi haƙƙi.
Amin ya Allah. Za mu fara wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi da tambayar da ta fito daga Kamaluddin Aminu Musa da ke cewa akramukallah, mutumin da yake da mata huɗu yana da damar ya kuma kula wata matar da sunan aure?
To wanda Allah ya azurta shi ya auri mata guda huɗu ya kamata ya kame haka. Duk abin da yake nema a wajen wata mace ya kamata a ce matansa guda huɗu suna da shi. To haka bai kamata kuma ya tafi neman aure ba tunda ba shi da mahallin da zai yi auren. In ma auren zai yi sai ya saki guda ɗaya, kuma guda ɗayan ma ba zai aure ba bayan ya sake ta sai ta gama idda. To kaga ashe kenan bai kamata mai mata huɗu kuma a gan shi yana zuwa zance ba da sunan kuma zai yi aure. A ƙa'ida ta musulunci in mutum ya mata huɗu to shikenan ya je ƙarshe. Kuma dama matan duniya ɗin ai guda huɗu ne, sai dai idan layi ɗaya mutum ya ta ɗauka. Matan huɗu ne dama. Akwai kyakkyawa, akwai mai asali, akwai mai addini, akwai mai kuɗi. In kala kala kake so sai ka ɗauki irin wannan, ka ɗauki ɗaya kyakkyawa, ɗaya mai kuɗi, ɗaya mai asali, ɗaya mai addini. Ko kuma za ka ga akwai fara, akwai baƙa, akwai dogo, akwai gajeriya, akwai mai ƙiba, akwai siririya. So da haka in kaloli kake so ko ne ka ɗauka a cikin wannan. Ko akwai yare daban-daban, ko ƙabilu daban-daban, ko masu ilimi, ko masu wani fannoni daban-daban. So da haka ya kamata a ce wanda ya mata huɗu ya wadatu da waɗannan matan nasa guda huɗu, ya yi addu'an Allah ya taimaka masa wajen riƙe su da kuma sauke nauyin adalci da aka ce ya yi a tsakaninsu ta hanyar raba musu kwana da ba su ci da shiyarwa da tufafi da sutura da magani da ilimi gwargwadon ikonsa. Su kuma yi addu'a Allah ba su ikon su yi masa biyayya kuma su haɗa kansu ba rigima ba tashin hankali, kuma ‘ya'yan da za a haifa ma ta hanyar waɗannan mata guda huɗu su ma su haɗa kansu su san ubansu ɗaya, uwarsu ɗaya, kuma su zama ‘yan uwan juna, kuma haihuwarsu ta zama alheri gare su, ta zama alheri ga iyayensu da addininsu da ƙasarsu da al'ummansu baki ɗaya. Wanda ya kamata mutum ya mai da hankali a kai ba kuma ya dinga tafiya zance ba alhalin yana da mata guda huɗu. Kamata ya yi addu'a waɗannan ɓangarorin guda biyar da muka yi bayani a kai. Na farko dai Allah ya ba shi ikon ya yi musu adalci, domin duk wanda ya auri mace fiye da ɗaya ya ƙi yin adalci sai ya tashi ranar alkiyama ɓarin jikinsa ɗaya baya aiki. Na biyu, ya roƙi Allah ya haɗa masa kansu, dukkaninsu su zama sun haɗa kai, suna masa biyayya, suna masa addu'a, suna zaman lafiya. Na uku, ‘ya'yan da za su haifa ya yi addu'a su ma Allah ya sa su zama sun haɗa kai, sun zama ‘yan uwan juna, kada a yi ‘yan uba ko a dinga samun tashin hankali. Na huɗu, ya roƙi Allah ya ba shi hanyar da zai iya ɗaukan nauyinsu na ci da sha da sutura da magani da sauran haƙƙoƙi da Allah ya ɗora masa nasu gaba ɗaya. Sannan kuma na biyar, ya yi addu'a akan cewa Allah ya sa da shi da ‘ya'yan da matan da gidan duka su zama masu albarka, su zama masu alheri ga al'umma da ƙasa da gari da addini ga baki ɗaya. Amma ba zuwa zance ne a gabansa ba yanzu.
Masha Allahu. Akramakallah, wannan kuma ya ce rashin zaman lafiya ya sa na saki matata amaryar, amma kuma da mahaifiyata ta zo sai ta ce dukkansu zan saki. Ya ce yanzu na sake su gaba ɗaya, ba ni da iyali ko ɗaya, wacce shawara malam zai bani?
To shawara, sai ka je ka samu mahaifiyar taka ka ba ta haƙuri, ka kuma nuna mata cewa hakan da kai ka yi adalci. Wataƙila ita mahaifiyarka tana ga cewa an yi rigima ne tsakanin uwar gida da amarya, maimakon ka kai musu faɗa gaba ɗaya, ba ma saki ya kamata kai ba, faɗa ya kamata kai musu.
Kama gayyato iyayensu da danginsu a zo a sa su gaba, a yi musu faɗa, a yi musu nasiha, a yi musu wa'azi, a tunatar da su haƙƙin maƙotaka da haƙƙin zamantakewa da haƙƙin musulunci da kuma amfanin zaman lafiya gare su da gare ka da kuma al'umma baki ɗaya. Saboda ga tun da ka sake su yanzu, sai dai ka je ka ba mahaifiyarka haƙuri, kuma ta yi haƙuri, inda sauran dama a yi musu faɗa, a yi musu wa'azi, a sake dawowa da su su ci gaba da zama. Da kuma mahaifiyarka ta yi haƙuri, kai ma kuma ka yi haƙuri, su ma su yi haƙuri, domin a sa a gina al'umma ta ƙwarai wacce babu rigima da tashin hankali a cikinta.
Na'am. Wannan kuma ya ce, Malam, na samu wani wanda zai biya min kuɗin aikin hajji rance da yarjejeniyar cewa idan Allah ya kai mu na dawo kowanne wata zan riƙa biyan shi wani abu har na samu na biya. Ya ce shin hakan ya halatta?
To Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana aikin haji, amma ya ce wanda ya samu ikon tafarki zuwa gare shi. Malamai sun ce ikon nan abubuwa guda uku ne. Na farko shine lafiya, ya zama kana da lafiyar da zaka iya zuwa kai aikin hajjin. Na biyu guziri. Na uku lafiyar hanya, wato ya zama babu wani abin tsoro a hanya wanda zai hana aje aikin hajjin. To idan mutum ba shi da hali, bai halatta ya ci bashi don ya je aikin haji ba, sai dai in wasu kuɗi ne da ya tabbatar za su fito kuma ba su fito ba suka yi jinkiri kuma yana so ya je hajin, to ya iya karɓa in ya so, in waɗancan kuɗi sun fito ya biya. Amma haka kawai mutum ya zo ya karɓi kuɗi ya je aikin haji bashi ya dinga biya, to wannan gaskiya baya daga cikin koyarwa ta addinin musulunci, domin aikin haji ba a sa shi don a takura maka ko a matsa maka ba. Rukunan musuluncin nan guda biyar duk masu sauƙi ne. Kalmar shahada da ɓangarenta guda biyu, shaidawa ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, da kuma yarda da amincewa da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yi masa biyayya sau da ƙafa. Sannan sallah wacce ake yi kullum guda biyar, raka'a 17 a zaman gida, 11 a lokacin tafiya. Sai azumi da ake sau ɗaya a shekara, wata ɗaya, wata 11 an halasta maka ci abinci. Sannan sai zakka wanda sai kana da hali, in kuɗinka sun kai nisabi ka raba su 40 ka ba da ɗaya, da sauran zakka awaki da shanu da raƙuma da sauransu. Sannan sai kuma abin da ya shafi aikin hajji, in ka samu iko ka yi sau ɗaya tak a rayuwarka. To in ba ka da iko, ba wanda ya ce sai ka ci bashi ka je kai aikin hajji. Sai dai in kuɗinka ne ka tabbatar kana da kuɗi, kuma kuɗin nan ba su fito ba, kuma ka tabbatar za su fito, kuma kana son ka je aikin hajjin saboda kada rashin lafiya ko wani abu ya maƙale ka, to kana iya karɓa gini akan cewa kana da kuɗi a ƙasa. Amma in dai ranta za ka yi daga baya kuma ka zo kana neman ya za ka yi ka biya, wannan ba a ɗora maka haka ba.
Na'am. Sai tambayar da ta fito daga Fatima da ke cewa akramkallah, ita ƙasa yaya take a wajen jinin al'ada?
To dangane da alƙasatul baida, mun san jinin da yake fitowa mata kashi uku ne. Akwai jinin al'ada, akwai jinin nifasi, akwai kuma jini na ciwo wanda yake fitowa ba ɗayan biyun can ba. To ana gane zuwan haida da kuma ɗaukewarsa da alamomi. Zuwan haida akan gane shi da fitowar jinin. Wata mata takan fara da zazzaɓi ko zafin jiki ko dai wani yanayi wanda mata sun sani, kowace takan gane cewa za ta fara al'ada saboda jin kaza da take ji a jikinta. Saboda haka sai jini ya fara zuwa. Wannan shine alamar zuwan jini. Shi kuwa ɗaukewar jinin haida akan gane shi ne da wani abu guda biyu da malamai suke kira sufura da kudura. Kuma wannan yana tabbata ne da abubuwa guda biyu. Na farko aljufuf, wato mace ta sa audugar da ta saba sawa a gabanta sai kuma ta fito da ita busasshiya ba tare da ta ga jini a jiki ba, wanda wannan yake nufin cewa jinin ya daina fita tun da gashi ya ɗauke. Sannan na biyu alƙasatul baida, wanda wani ruwa ne fari yake fitowa daga cikin mahaifa bayan jinin al'ada ya ɗauke. Kamar da ya tabbata na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, mata sukan turo mata da audigar da suka gama jinin al'ada a cikin wato kwando, a cikin sufura da alama fatsi-fatsin jini, suna tambaya ta za mu iya yin sallah ga abin da muka gani na ƙarshe. Ta ce ku yi gaggawa sai kun ga a ƙasatul baida, tana nufin wannan shine alamar ɗauraya na ɗaukewar jini. Wato wannan sufura da kudura wani ruwa ne da mata suke ganin sa haka kamar ruwan ƙurji haka, wanda kuma za a ga yayi fatsi-fatsi. Idan mace ta ga wannan bayan jini ya ɗauke ko bayan wato gabanta ya riga ya bushe, wannan ba za a ƙirga shi a matsayin haida ba, don haka ita mai tsarki ce, Sai ta yi wanka, ta yi sallah, ko mijinta ya sadu da ita. Kamar yadda Umma Atiya ta faɗa, mun kasance ba ma ƙirga sufura da kudura bayan mun yi tsarki, ba ma ƙirga shi a matsayin wani abu.
Masha Allahu. Sai kuma tambayar da muka samu daga Ibrahim Isa Minjibir. Ya ce, akaramakallahu, mahaifiyata ta bar gidanmu tun ina ƙarami sakamakon saɓani da suka samu da mahaifina. Yanzu na girma, mahaifiyar tawa kuma ta hana ni yin zumunci da ‘'yan uwana da ta haifa a ɗaya gidan da ta koma. Ya ce, shin malam, ya kamata laifin mahaifina ya shafe ni?
To kamata ya mahaifiyarka ta yi haƙuri da abin da ya faru, domin ita gaba da sharri ba a son ramuwa a kansa, an fi son afuwa da yafewa. Idan wani abu ya haɗa ta da dangin mahaifinka ko da ‘yan uwanka, kuma abin ya riga ya wuce, yanzu kai ka taso, kamata ya ta goya maka zumunta. Kada ta gadan maka da sharri ko faɗa ko rigima wanda ya faru a baya. Kamata ya canza sabuwar rayuwa. Wanda duk ya maka sharri, misali an mata sharrin ko an ɓata mata suna ko an munana mata, amma gashi Allah ya raya mata kai haka girma ka zama babban mutum, to kamata ya kai ta gina ka akan alheri. Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ba abin da afuwa za ta ƙara wa mutum sai ya ɗaukaka, kamar yadda ba abin da tawazu wato ƙanƙan da kai zai ƙara wa mutum sai girma a wajen Allah, ko ba abin da zai ƙara wa dukiyarka in kana ba da ita saboda Allah sai yawa da albarka. Saboda haka, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Lokacin da aka wa Nana Aisha ƙazafi, cikin waɗanda suka shiga harkar ƙazafin har da wani mutum mai suna Misdahu, kuma yaron Sayyidina Abubakar ne, a gidan Abubakar ake ci da shi, ake sha da shi, ake masa komai, amma sai ga shi ya yi butulci, ya shiga cikin masu yi wa Nana Aisha ƙazafi. Ganin haka, bayan an kama shi da laifi an masa hukunci na bulala 80, Sayyidina Abubakar ya rantsuwa ba zai ƙara kula da shi ba. Allah ta'ala ya ce a'a, wala ya atalu ulul fadl minkum wasa'ata an yutu ulul qurba. Allah ta'ala ce kada masu yalwa da dukiya a cikin ku su rantsuwa ba za su ba mu abota kusanci abin da suka saba ba. Karshe Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yi afuwa ku yi rangwame, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so Allah ya muku gafara. Saboda haka muna ba mahaifiyarka haƙuri da cewa ta yi haƙuri da abin da ya faru a baya, kada ta koya maka ko ta gaya maka abin da aka yi mata mara daɗi, domin kada kai ma ka ƙudire a ranka sai sharri ya ci gaba da yaɗuwa, a ci gaba da ramuwa akan mummuna abu, bayan ko ba shi ya kamata a yi ba. Afuwa da rangwame da gina sabuwar rayuwa mai cike da mutunta juna da girmama juna da yi wa juna alheri, wanda ya cuce ka ka yafe masa, wanda ya hana ka ka bashi, wanda ya yanke maka ka je masa, sai ka ci gaba da samun girma a wajen Allah.
Na'am. Sai tambayar da ta fito daga Salisu Sani Musawa, jihar Katsina. Ce malam, ni ne liman, an yi raka'a ta biyu sai na tuna cewa ba ni da tsarki. Ya ce yaya ake yi wajen yanke sallah? Waigowa zan yi in ce assalamu alaikum ko kuwa kamo wani zan yi in fita daga sahu?
To idan mutum bayan ya shiga sallah sai ya tabbatar ba shi da tsarki, to babu sallah kwata-kwata, kawai tafiya zai, ba sai ya yi wani sallama ba. Kawai tafiya zai yi. Idan mamu sun gane hukuncin sai su tura wani ya ci gaba da musulmanci. In ba su gane hukuncin ba, kowa sai ya ƙarasa sallarsa shi kaɗai ko ya ci gaba da sallarsa shi kaɗai. Saboda haka ba sai ka yi sallama ba, in ka yi sallama ma kana cikin sallah kenan. Tunda ka gano ba ka da alwala ko ba ka yi wankan janaba ba, ai ba sallah kwata-kwata. Saboda haka kawai fita za ka yi kawai.
Na'am. Sai kuma tambayar Malam Muhammad Kabo, da shi kuma yake cewa malam, shi fasikanci menene yake wanke shi tas mutum ya koma kamar bai taɓa yi ba?
To fasikanci, kalman fisko shine yana nufin fita daga da'a. Akwai alfiskul akbar, akwai alfisko al'asgar. Akwai babban fasikanci, shine abin da zai kai mutum zuwa ga fita musulunci na mugayen laifuffuka. Akwai kuma fasikanci ƙarami, abin da mutum yana na a musulminsa amma darajarsa da matsayinsa ya tauye, imaninsa ya ragu saboda waɗannan laifuka da yake aikatawa. Abin da zai kankarewa mutum zunubi da saɓo duka abubuwa guda huɗu ne. Na farko shine tuba, ba abin da Allah yake so irin tuba. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ya ku mu'mine gaba ɗayan ku don ku samu rabo. Abu na biyu shine yawan istighfari, domin istighfari yana kankare laifi, yana kankare sabo. Abu na uku shine kyawawan ayyuka da za su shafe wannan mummunan. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasanin.
Sannan abu na huɗu, zama cikin mutane na ƙwarai wanda suka fi ka nagarta, domin za ka ga bayan taka nagartar kuma ga wasu kana zaune da su, ba za ka ga ana sha'awa ko labari na aikata saɓo ba, kai ma sai ka juye ka narke ka zama irin waɗannan mutanen kirki da ka zauna a cikinsu, da kuma yawaita ibada da aikin alheri waɗanda za su ƙara maka wato kusanci da Allah.
Na'am. Malam, wannan kuma cewa yake yi su biyu ne suke da chemist. Shin idan dukiyar ta isa zakka, akan wa zakkar take cikin su biyun?
To idan mutane suka yi tarayyar kuɗi suna juyawa, idan lokacin zakka ya yi kowa sai a ware masa nasa, ko a lissafa kowa ya ji kasansa. In kana da wasu dukiya a hannunka sai ka haɗa da su, idan naka sun kai nisabi sai ka yi zakka. Idan kai naka da ake juyawa in ka haɗa da wanda suke hannunka ba su kai zakka ba, to kai babu zakka a kanka. Idan shi abokinka kuma ya lissafa nasa da ke wannan kemis ɗin da waɗanda yake da su kuma a hannu ko a wani guri, ya ga sun kai nisabi, to shi sai ya zakka. Saboda haka kuɗin tarayya ana musu zakka ne gwargwadon kowa abin da yake na haƙƙinsa. Idan kuwa kun riga kun gauraya, kowa bai san nasa ba, bai san adadinsa ba, kawai haka suke ta tafiya, wato ba tare da ka san nawa ne naka a ciki nawa ne nasa a ciki ba, to in ya so in sun kai, wato wasu malamai suka ce in sun kai nisabi hawa biyu, to kawai sai a dinga yin zakka tare da la'akari da cewa dukiyar ku ce gaba ɗaya, sannan kuma ya kai nisabi hawa biyu, ma'ana inda za a raba kowa yana da nisabi kenan, to sai a yi musu zakka wato sau biyu, a fitar da zakka biyu, a fitar da zakkarka, a fitar da zakkarsa. Saɓanin dukiyar mutum ɗaya ce ko kuma ta mutane da yawa ce, misali mutum da yawa suka taru suka tara miliyan 100 suna juyawa, amma kowa da za a ware man nasa ba wanda nasa suka kai nisabi, to babu zakka akan wannan miliyan 100, domin ba dukiya ake dubawa ba, masu dukiya ake dubawa tare da dukiyar, sai kowa nasa sun kai nisabi sannan zai yi zakka.
Na'am, to Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi, amin. Akramukallah da masu sauraro duka-duka da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin, cike da addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai sauraro, kai ma kana iya aiko da taka tambayar a tsarin saƙon rubutu na waya, wato text message, zuwa ga lambar wayar da ake aikowa 08036294881, ko kuma a aiko zuwa ga adireshinmu na imel, wato tambayoyi@yahoo.com. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da mai ɗaukar nauyin kawo muku shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da dubin alkhairi, amin. Da dukkan waɗanda suka taimaka domin kammaluwar shirin, musamman ma dai kwamitin tambaya mabuɗin ilimi ƙarƙashin jagorancin Abdullawal Ƙofar Mazugal. Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
من صلى صلاته